Yanzu yanzu ana zargin Murja ta tsere daga kurkuku. To yanzu yanzun nan dai wani labari ya kunno kai daga kurkuku mai kama da almara, wanda yake cewa Murja ta yi ɓatan dabo a kurkuku, an neme ta an rasa, har ana tunanin ko dai ta cika wandonta da iska ne ta tsere. Mun dai ci karo da wannan labarin ne mai cike da abin mamaki a fitaccen shafin watsa labarai na hutudole.com, kuma za mu karanta muku cif-cif yadda suka wallafa, domin kuwa hoton labarin ma muka ɗauko kacokan, wato screenshot, inda yanzu za mu kafe hoton labarin mu kuma karanta muku abin da suka wallafa. Wannan kuma ita ce wallafar da muka ɗauko kai tsaye daga shafin na hutudole.com, inda a saman labarin nasu ma, wato caption, suka sa da rubutu dara-dara cewa yanzu yanzu an nemi Murja Ibrahim Kunya an rasa a gidan yari, ta yi ɓatan dabo. Daga ƙasa kuma sai labarin ya ci gaba da cewa ƙasa da kwanaki 3 da hukumar Hisba ta cafke ta kuma damƙa Murja ga kotu, inda mai shari'a Nura ya aike da ita gidan gyaran hali. A dai cikin wallafar shafin hutudole.com ya ci gaba da cewa ma iya cewa an samu labarin ficewar Murja daga gidan gyaran halin. Idan za ku iya tunawa dai, kotun shari'ar musulunci da ke zaune a Gama PRP ta aike da Murja Kunya gidan gyaran hali har sai ranar Talata mai zuwa 19 ga watan 2 shekarar 2024 za a dawo domin duba yiwuwar ba da beli ko ci gaba da shari'a da kuma tsare ta. Sai dai labarin da ke ishe mu yanzu, an neme ta an rasa a kurkuku. Ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun labarai masu ƙayatarwa. To shi dai kurkuku wani guri ne mai tsananin tsaro, wanda tserewa a gurin ba ƙaramin al'amari ba ne, wanda ma ya daidai da abin da Hausawa ke cewa abu da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Wato dai tserewa daga kurkuku ba abu ne da ke faruwa kasafai ba, duk da dai a wasu lokutan ana iya samun haka, a ga mutum ya tsere ko kuma wasu gungun mutane a kurkukun sun tsere. Amma dai daga baya mun yi bincike akan wannan al'amari na Murja, wato akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, mun kuma gano haƙiƙanin labarin cewa tabbas Murja ba guduwa ta yi daga wannan kurkuku ba, amma dai kuma ba ta kurkukun, wato dai ta fita tuntuni. Hukumar kula da gidan gyaran hali ta Najeriya reshen jihar Kano ta bayyana cewa tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata suka saki Murja, kuma sun yi haka ne bisa umarnin kotu. Tun a daren jiya ne dai aka yi ta gutsuri tsoma, aka yi ta kuskus cewa an nemi Murja an rasa a kurkuku, ta yi ɓatan dabo. To yanzu dai kakakin gidan gyaran hali na jihar Kano, AC Musbahu Ƙofar Nasarawa, ya shaida jaridar Daily Nigerian na ainihin abin da ya faru, cewa Murja ba tserewa ta yi ba, sakinta suka yi bisa umarnin kotu. AC Musbahu Ƙofar Nasarawa ya ce, tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata takarda ta zo daga kotu cewa su saki Murja. Dama kuma tun asali kotun ce ta ba su ajiyarta, sannan kotun ce kuma ta ce su sake ta, don haka ba abin da za su yi face su bi umarnin kotu. AC Musbahu Ƙofar Nasarawa ya yi ƙarin bayani akan wannan magana, ga kuma abin da yake cewa.
Sunana AC Musbahu Ƙofar Nasarawa, kakakin gidan ajiya da gyaran hali reshen jihar Kano. Muna so mutane su sani cewa gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma gida ne wanda ake ajiye mutane masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure su. Kuma gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matuƙar takardarsa ma bata cika ba ma ko aka samu kuskure a ciki, to ba za a sake shi ba. Domin yadda ka san banki, wato banki idan ka kai takarda, misali ka kai kuɗi, sai ka bi duk wasu matakai da za ka bi sannan a baka kuɗinka. In sa hannunka bai yi daidai ba, to kuma gida ajiya da gyaran hali ba za ta baka ba. Kuma duk jihar Kano muna da sa hannu dukkanin wasu alƙalai da suke jihar Kano. Ba wai haka ake kai mutum ba, kuma ba wai haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gida ajiya da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alƙali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alƙali. Wannan shine ka'idar ɗaukar shiga da fita na gidaje da gyaran hali. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gidaje da gyaran hali. Gidaje da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne.
Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne masu yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannunmu. Gidaje da gyara hali takarda ce ta kawo Murja, kuma takarda ce ta fitar da Murja Kunya.
To a halin yanzu dai a taƙaice ma iya cewa Murja ta fita daga kurkuku, ta shaƙi iskar 'yanci, wanda kafin haka wani Alaramma da almajiransa su zazzaga mata addu'o'i na neman nasara.
Wannan fafutuka da muke yi akan wannan baiwar Allah Murja Ibrahim Kunya, Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Allah ka tsamo ta daga cikin wannan halin take ciki. Allah baiwar ka ce, Allah kar ka fushi ta, ka barta da halayenta. Ya Allah, muna tawassuli da aiki da ƙudurin da muka yi, Allah ta'ala ka cika mana burin mu a kanta. Allah muna roƙonka Allah, Allah dan wa alƙaita alaika mahabbatan minni, Allah ta'ala ka rufe idanunta a kanmu. Allah ta'ala ka ɗora mata soyayyar mu. Allah ka jarabce ta da soyayyar mu. Ya Ubangiji ta'ala muna roƙonka Allah ta'ala ka karkato da hankalinta zuwa gare mu. Allah ga kanan ga tanan ga munan, Ubangiji ta'ala ka shiga cikin lamarinmu. Ya Allah ta'ala dukkanin masu san alkhairin ne ya tabbata, Allah ta'ala ka faranta wa rayuwarsu. Mu cika da sirrin Fatiha.
To 'yan TikTok dai da dama sun firgita sun shiga hayyacinsu akan abin da ke faruwa, inda yanzu za ku ji daga bakin wannan ɗan TikTok ɗin wanda yake fitowa tare da wata lukutar mata suna rawa, wato irin rawar baɗala da rashin kamun kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a yan uwa da abokan arziki. To mun zo ne akan maganar da ake na Hisba za su yi kame kuma suna kan yi abin da ya faru da wani. To in Allah yadda ba so ɗaya ba so biyu ba an mana magana kuma mun ji dan abubuwan da suke faruwa da nan TikTok rawar da muke yi da da bambanci, tunda ba so ɗaya ba so biyu ba an kira ni kuma na ji kuma na yi aiki da shi, saboda Abba Almustapha ma ya kira ni ya mun magana a matsayin ɗa, ya mun faɗa yadda uba zai wa ɗansa kuma na ji na ɗauka, sannan kuma na yi aiki da shi. Mutanen da suke ganin bidiyo ina yi rashin kyautawa kuma na yi musu ba daidai ba, dan Allah su haƙuri. Sannan ina ba wa hukumar Hisba haƙuri game da abubuwan da yake faruwa. In Allah ya me kamar rana irin ta yau za mu gyara, kuma in Allah da ba ma ɗaya daga cikin wa'anda za su yaɗa rashin tarbiyya a garin Kano, sai dai mu ba da goyon bayan mu mai supporting din motion ɗin da Hisba suka kawo, ba mai against ɗin shi ba. Allah ya ba su haƙuri. Sannan ga 'yan lokuta ne ita ma za ku ji daga gare ta, za ta ba da haƙuri domin in Allah ya yarda duk wanda ya tuba yana tare da me ake cewa, don ko Allah muka mai laifi muka tuba yana yafe mana, to ina ga jama'ar gari da kuma yan uwa da abokan arziki da suke ganin mu. In Allah da duk wani bidiyo da ya saba, ba ma da iya 'yan lokuta kawai ba, duk wata mace da muke bidiyo da ita, insha Allah ba ku ƙara ganin na yi ba, in Allah ya yarda gata.
Assalamu alaikum. Ina mai bawa hukumar Hisba haƙuri a bisa abubuwan da muke yi wanda mu kanmu mun san ba daidai ba ne ba. Kuma an yi ƙoƙarin a hana mu mun daina domin abin da muke yi da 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 na yanzu ba iri ɗaya ba ne. To ina mai neman afuwa, mai neman gafarar ku a bisa abin da muke yi, kuma in Allah yadda ba za mu ƙara ba. Insha Allah wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Insha Allah.
In Allah da mun gode ga wanda suka kira mu suka ba mu shawara kuma suka faɗa mana yadda ya kamata mu yi domin gujewa cikin matsala, domin matsala kowace iri ce ba a so ka faɗa kai da yan uwanka.
Muna godiya.
In Allah yadda ba za mu so ba, kuma muna fatan duk wanda yake irin abin da bai dace ba a TikTok ya daina dan Allah, saboda ita matsala kowace iri ce ba ta da daɗi.
Insha Allah. Ya daina.